إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 110 a karatunmu na sunnatu wa makanatu fi tashri' Islami. Yau 23 ga watan Jumada al-Akhira, wata na shida, ban shekarar ta 46, bacin da 1000, yau 24 ga watan 12 watan Disamba shekara 2024. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 328, 328 daga ɓangaren dama, sakin layi na uku kenan ko? Daga tsakiya dai, daga tsakiya insha Allah. Yau da ikon Allah za mu yi ƙoƙari mu karkare bayanin da mana ya kawo, kalima mujmala, wato magana a taƙaice game da wato nubza tarihiyya an Abi Huraira radiyallahu an. Sannan inda lokaci mu fada kalma mujmala fi Abi Rayya da littafinsa, akan Abi Rayya da kuma littafinsa. Bacin malam ya kawo bayanai game da Abu Huraira rahmatullahi alai da kuma irin darajarsa da kimarsa, da bayanai har ila yau game da irin abin da Allah ya masa da kuma yadda magabata suka riƙe shi. Ya ce hadhihi kalimatun mujmalatun fiha haqa'iqu la tunqad. Ya ce wannan kalma ce matattariya, a ciki akwai bayanai na haƙiƙa na gaskiya, la tunqad, wanda ba za a iya warware su ba, an hayati Abi Huraira, game daga rayuwar Abu Huraira, wa makanatihi, da kuma matsayinsa al'ilmiya na ilimi, fi nufusil ladina asharu, a cikin zukatan waɗanda suka yi rayuwa da shi, min as-sahabati, daga cikin sahabbai radiyallahu anhum ajma'in, Allah ya dara su, wa tabi'in, da kuma waɗanda suke tabi'awa, wa fi nufusil jamahir, da kuma a cikin zukatan wato mafi yawan mina a'immatul hadith, daga cikin malaman hadisi, wa ulama'il islam, da malaman musulunci, khilal 14 qarnan, wato a cikin karni guda 14 da suka shuɗe. Manara an nakhtima hadhihi kalima, ya ce muna ganin ya dace mu cika wannan bayani game da wannan kalma da muka gabatar, bi kalimatin, da wata kalma, lil allamatil muhaqqiq, ga babban malami mai tantancewa, ya bin diddigi da kwakwafi, almarhum, Allah ya masa rahma, Allah ka mana rahma, a Sheikh Ahmad Muhammad Shakir, babban malami da ƙasar Misra. Qala, ya ce rahimahullahu ta'ala, fi awail Musnad Abi Huraira, ya faɗi wannan bayani a cikin farkon Musnad da Abi Huraira, min Musnad al-Imam Ahmad, a cikin Musnad Imam Ahmad, mujalladi na 12, shafi na 84, tab'atu Sheikh Ahmad Muhammad Shakir allati lam tutam, wato bugu na Ahmad Muhammad Shakir wanda ba a gama wannan bugu ba. Shi wannan bawan Allah Ahmad Shakir yake cewa waqad lahaja a'da'us sunna, haƙiƙa abokan gaba sunna ma'aikin sallam sun saba da a'da'ul islam, da kuma abokan gaban addinin musulunci, fi asrina, a zamaninmu, wa shaghafu bit-ta'ni fi Abi Huraira, kuma suka samu san ƙoƙari wajen aibata Abi Huraira da sukarsa, wa tashkiki nasi fi sidqihi, da kuma sa wa mutane shakka game da gaskiyarsa, wa fi riwayati, da kuma ruwayoyinsa, wa ma ila zalik, da kuma irin makamantan haka, aradu zalika, wanda suka so wannan al'amari. Wa innama aradu an yasilu, a ƙoƙarin su dan su isa, ila tashkikin nas, kamar da suke gani suke riyawa za su iya sanya mutane shakka, fil Islami, game da musulunci, taba'an lisadatihim al-mubashirin, saboda sun bi hanyar waɗanda suka zo kafin su, shugabanninsu daga cikin wato missionaries Kirista masu yada addinin Kiristanci. So duk wanda kaga ya zo yana sa shakka hadisan ma'aikin sallam, ko tuhuma ko zargi ga wani samu sallam, to ka sani fa yana bin tafarkin Kiristoci ne. Wanda Kirista ba abin da ke so illa ya ɓata addinin musulunci, ya wargaza shi. To wanda zai sa maka shakka a cikin hadisin Sahih Bukhari ko Muslim, hadisin da al'umma suka haɗa a kai, ya ce maka akwai shakka a ciki, ko wani sahabi na ma'aikin sallam, dan ka tsane shi, ka ƙi yadda da abin da ya kawo, to wannan hali ne na 'yan mishan Kafirai masu son ɓata musulunci kuma lahum min Allah ma yastahiqun. Lallai Allah zai musu abin da ya dace da su da irin aniyar su. Yasa Allah duk zamani sai ga Allah ya fito da wasu al'umma wanda suke kare sunna. Allah kuma mun gode maka daga sa muna cikin musulmi da muke ƙoƙarin kare sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko da da wannan mutum ya mutu, alhamdulillah. To ballantana akwai malamai da dama, akwai ɗaliban ilimi da dama wanda suna rubuce-rubuce, suna karantarwa, wasu suna koyon ilimi a bisa haka, wanda shi rayuwarsa ya ji kawai yadda za a kare sunnan ma'aikin sallah, ya kabbara ya goda Allah. To wancan suna aikin su, mu muna aikin mu. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Saboda haka irin waɗannan mutane ana cewa in tazaharu bil qasdi, ko da sun bayyana wani nufi a zuciyarsu ilal iqtisari, cewa ai kawai suna so su takaita alal akhdhi bil qur'ani, za su takaita ɗaukan hukunci da kuma bayanai daga alqur'ani kawai, aw al akhdh bima sahha, kuma su dinga ɗaukan bayanai daga cikin abin da ya inganta min al hadith, daga cikin hadisai, fi ra'ayihim, a ra'ayinsu, wa ma sahha min al hadithi, na cikin abin da ya inganta, fi ra'ayihim, a cikin ra'ayinsu, illa ma wafaqa ara'ahum. Yace kaga wa'annan mutane ba sa ce hadisi ya inganta daga cikin hadisin Sahih Bukhari ko Muslim ko kutubus sunna sai hadisin da dace da ra'ayinsu. To ba duk inda bai dace da ra'ayinsu ba sai bai inganta ba. Malai ce wa ma yattabi'una min sha'airi rabba, ta cikin irin tsari da suke bi na tsarin ibada da tsarin wato al'adu da tsarin kwaikwayo na mutanen Turai, za ka ga mutum ya sa shirt, ba ce shirt da coat haramun ba ne, ko necktie ba ce haramun ba ne, amma sai ga zayyinsa, shigarsa kullum haka, zanzare, ya sa necktie, ya sa coat, ya aske gemu, kuma ce zai kare sunna. Wace sunna? Bacin sunna ta ce a bar gemu, aske gashin baki, kuma ka aske. Sannan ya ce zai kare sunna, zai kare addinin musulunci, tunaninsa da rubutunsa da rayuwarsa gabaki ɗaya ta turawa. Ka daidai ke da mutumin da zai fito tsirara ya ce da tufafi a jikinsa, daidai ke da mutumin da zai ce ya sha giya amma kuma ruwa ya sha. Yana da'awa amma kuma haƙiƙanin abinsa ba haka ba ne. Malam ya ce walan yatawarra ahaduhum an ta'wil alquran. Kaga irin wayannan mutane ba ɗayan su wanda yake tsantseni ka ji tsoron Allah, amma in Qur'ani sai ya tawilance, ya canza ma'anarsa saboda ya kauce wa son zuciyarsa. Ila ma yukhriju al-kalama an ma'na al-lafzi fi al-lugha, zuwa abin da zai canza ma'ana harshe ko kuma ma'anar lafazi daga cikin ma'anarsa ta larabci, allati nazala bil qur'an, da qur'ani sako da shi, liwafiqa ta'wiluhum hawahu, dan fassarar su dace da san zuciyarsu, kuma ilaihi yaqsudun, da kuma abin da suke nufi zuwa gare shi. Malam ya ci gaba da cewa, Ahmad Muhammad Shakir ya ce wa ma kanu bi awwala man haraba al-islam. Wayannan mutane da za gansu da suna irin namu, suna sallah a cikin masallaci, amma tunaninsu da rayuwarsu in ta turawa ce, matakan da suke ɗauka, inda suke ɗaukan nauyi ko ake ɗaukan nauyinsu daga wajen turawa ne. Ya ce wannan ba su ne farko da suka ƙi musulunci ba fi hadal babu, a wannan babi. Walahum fi dhalika salafun, suna da magabata a wannan ɓangare, min ahli ahwa, daga cikin masu son zuciya, qadiman, tintini. Wal islamu yasiru fi tariqihi qudam, alhamdulillah, kuma musulunci yana tafiya a hanyarsa, yana ci gaba, yana ci gaba, alhamdulillah. Wa hum yusihuna ma sha'u, suna ta ihu da abin da suka ga dama. La yakadu al-islamu yasma'uhum, yake musulunci baya jin ɗoriyar su, baya jin ihun su. Bal huwa imma yatakhattahu la yash'uru bihim, amma musulunci ya zo ya tattaka su, bai san ma ya tattaka su ba. Ba imma yudammiruhum tadbiran, ko ya ruguza su ruguzawa. Allah ka ruguza mana su. Mana ce wa min ajabi an tajida ma yaqulu haula'i al-mu'asirun, ya ce daga cikin abin ban mamaki wanda zaka tarar da irin waɗannan mutane wanda suke cikin zamanin mu, yan contemporary time din mu, muna rayuwa da su, muna ganin su. Yakadu yarji'u fi usulihi wa ma'anahu ila ma qala ulaika al-aqdam. Yace mutumin nan sai ka gan shi kullum abin da yake so ya koma wajen ɗaukan bayanansa da ɗaukan iliminsa shine ya koma zuwa ga wanda suka zo kafin shi, al-aqdamuna, suka rigaye shi, maganan sai ke ɗauka. Bi farqin wahid, amma bambanci guda ɗaya ne, bi farqin wahidin faqat, ba shi da bambanci don suka rigaye shi. To malam ya ce me bambancin? Anna ulaika al-aqdami, kaga wanda suka rigaye shi daga cikin waɗanda suke so su ɓata musulunci, daga cikin missionaries, wato mubashirin da makamantansu na su zo kafin su, da cikin mu'tazila, daga cikin kuma jahamiyya wanda malam zai mana bayani, daga cikin wato qadariyya da makamantansu.
Wanda suka gabata nan za'ighina ne, batattu ne, batattu suka kasance, an mulhidina, ko kuma ba su yadda da Allah ba. Akwai wanda shi kwata kwata bai yadda da addinin Allah, bai gwada Allah ɗaya ba ne, shi a ganin ma babu Allah. Kamar yadda ake samun su a ƙasar Misra, a ƙasashen Larabawa da yawa, kaga mutum sunan musulmi amma shi a ra'ayinsa babu Allah, ra'ayinsa babu Allah. Kaga wannan halaka ce. Malai ke cewa kanu ulama muttali'in, su anna magabatan sun kasance malamai ne masu bincike. Idan mutum zai ɗauki littafi ya karanta, alhamdulillah. Zai bincike akan abin da aka faɗa, alhamdulillah. Amma mutum kawai ya sa molanka da son zuciyarsa yana musu, yana jayayya, hakika wannan bata ne. Ma ce wa aktharuhum mimman adallahu Allahu ala ilm, ya ce mafi yawan magabatan nasu daga cikin waɗanda Allah ya batar da su a bisa ilimi, da ilimi amma ba basira, sun iya karantawa, sun iya ganewa, sai suka bata. Wa amma haula il mu'asiruna, amma wanda suke yan zamanin mu, yan contemporary time din da muke ganin suna zagin sahabbai, suna sukar sunna, suna mata yadda suna ya galgala ta a bisa son zuciyarsu. Mana ce falaisa illa al-jahlu wal jur'a, ya ce ba abin da zaka samu tare da su sai jahilci, sai jur'a, sai wato ba na iya, wa imtidagu albasin ko kuma alfazin la yahsinunaha yuqalliduna fil kufr. Yace sai su ringa tattauna lafazuzzuka wanda ba sa iya kwarewa wajen furci da ita, yuqalliduna fil kufri, suna wato kwaikwayon kafirai a cikin kafirci. Thumma yata'alawna ala kulli man hawala wad'ahum ala at-tariq al-qawi. Sannan kuma kullun sai ka gansu suna son su nuna kansu ai sun fi shi daraja, sun fi shi ilimi, sun fi shi fahimtar ma addinin. Duk mutumin da yake so mai da su zuwa ga hanya ta daidai ya gyara musu, ba sa yadda, suna cewa sun fi su fahimtar ma addinin gaba ki ɗaya. Kamar da muka samu game da Abu Rayya da makamancinsa, shi ma ke gani ya yi rubutun da ba ni taɓa zuwa da irinsa wani zagin Abi Huraira. To kuma wace riba ya samu? Ka ce zaka zagi Abi Huraira dan ya rawaito hadisin Annabi, ka shiga ka fita haka dinga fariya. Malam ya cigaba da cewa Ahmad Muhammad Shakir ya sake kawo bayani, ya ce laqad ra'aytu al-hakima Aba Abdullah, nace na ga rubutun da Hakim yayi, Abu Abdullah An-Nisaburi al-mutawaffa sanata 50 wa 400, wanda Allah ya sa shekara ta 405 bayan hijira. Haka fi kitabil Mustadrak, wanda ya ba da labari a cikin littafinsa al-Mustadrak ala sahihain, mujallal 3, shafi na 513, kalamu shaykhi shaykhi ko kalamu shaykhi shuyukhihi, wato maganan malamin malamansa, wato malamansa na sama kenan, Imamul A'imma, shugaban limamai, Abi Bakar Muhammad bin Ishaq ibn Khuzaima, wato wanda ya da suna Ibn Khuzaima, al-mutawaffa sanata 11 wa 300, wanda Allah ya ɗauke sa shekara ta 311, fi raddi, wajen ba da amsa, alaman takallama fi Abi Hurairah, ga wanda ya magana akan Abi Hurairah. Fa ka'annama huwa yaruddu ala ahli asrina haula, kai ka ce yana ba da amsa ne akan waɗanda suke zamanin mu a yanzu, wanda suke tsoma bakin su da harasan su masu wari wajen zagin sahabbai da bata sunna da kuma zagin Abi Huraira, zagi na musamman. Yace wa hadha nassu kalamihi, wannan abin da zai faɗa mana yanzu shine nassin maganar wato wannan bawan Allah Abi Bakar Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima, wanda ya faɗa a cikin littafinsa. Yace wa inna ma yatakallamu fi amri Abi Huraira, kaga mutumin da yake magana akan al'amarin Abi Huraira, da dafi akhbarihi, dan ya tunkuɗe hadisan da Abi Huraira ya zo da su. Yace man qad a'ma Allahu qulubahum, su ne wanda Allah tabaraka tabbas ya makantar da zukatansu. Fala yafhamuna ma'anil akhbar, ba sa fahimtar ma me ma'anar hadisan da suke karantawa, ba sa fahimta kwata kwata. Hadisan sun yi dama, su sun yi hagu. Yace irin wayannan in ma mu'attilun ko mu'attil ne. Waye mu'attil? Wanda yake so ya warware abin da sissince ma'anar abin da shari'a ta zo da shi. Akwai wasu abubuwa da shari'a ta zo da su wanda ni da kai sai mu ga ba su dace da hankalinmu ba. To amma shari'a ta zo ba ta yi magana akan su ba, ta bar su yadda suke, kuma bata ba da dama ba wani ya shiga ya toba bakinsa a ciki ko ya ari bakin wani ya ci albasa, duk ba a ba da dama ba. Ba su fara shiga suna tsoma bakin sai lokacin da aka karanta ilmul kalam da falsafa. Sai ya kasance abin da Annabi sallallahu bai sharhi a kansa ba, sahabbai sun kalla, sun fahimta, sun wuce. Tabi'a ma na kusa sun karanta, sun fahimta, sun wuce. Sai su zo tsohon bakin su ce ai ba ku gane ba, ai addinin ma ba haka yake ba, ga hanya Musamman wacce za a gane ko ma'anan nan ga yadda take. To mu sani wahayi aka yi musu na biyu bacin Annabi sallam da suka gane wannan, sahabbai ba su magana akai ba. Me yasa Annabi sallam bai bayani ba ya bashi? Me yasa sahabbai ba su bayani ba? Me yasa manyan tabi'awa ba su yi bayani ba, suka yi shiru? Saboda sun fahimta. To ashe ku da ku sa bakin ku ne ba ku fahimta ba. Shine suke ta'til, suke warware, suke sunce ma'anar siffofin Ubangiji. Kuma ya ce in ma mu'attilun jahmi, wanda suke bin jahmiya, wanda suke bin ra'ayin Jahm bin Safwan, wannan su masu ra'ayi daga cikin abubuwan su suna sun ce duk wata siffa ta Ubangiji suna goge ta. Cikin aqidar su suna ganin cewa lallai ai bai kamata a siffanta Allah siffar da dan adam zai iya siffantuwa da ita ba. To sai a ce musu dama an ce muku irin siffar dan Allah ta adam, dan adam irin ta Allah ce. Ai ba wani mai hankali da zai ce siffar Allah irin ta dan adam ce, ba mai hankali. Kamancece ne aka samu. Wannan an sha ba da misali, dan misali dan ƙarami da babban malami da ƙaramin malami, za sunan su wannan malami wannan malami, suka ce matsayinsa da mai ƙarfi dan sirri da mai ƙarfi ƙato ƙato, duk sunansu masu ƙarfi, suka ce wannan ƙarfinsa ɗaya. Dona abinci ne, amma akwai mai daɗi akwai mara daɗi. Allah ga misali, amma siffar su ta haɗu a guri ɗaya. To banda shashanci da rashin girmama Ubangiji, idan aka ce Allah sami'an basira, mai ji ne na gabaki ɗaya, mai gani ne na gabaki ɗaya, sai ka ce ɗan adam ma yana da wannan, saboda haka bai an kamanta ɗan adam da Allah ko an kamanta Allah ɗan adam. Idan an ce Allah kalimun ne, mai magana ne, wa kallama Allah Musa taklima, bacin Allah da kansa ya faɗa, da larabci ya faɗa, a sallam ya ji ya fahimta ya yi amanna. Sahabbai suka ji wa kallama Allah Musa taklima, suka ji suka yi amanna. Tabi'awa na farko suka ji suka yi amanna. Sai kai ka ce ba haka ake nufi ba? Wa ya gaya maka ba haka ake nufi ba? Wahayi ka samu daga wajen Allah ko kuma kwakwalwarka wacce kai tunanin da ita wacce take bata da kyau? To irin wannan jami'a su ne suke sinci irin waɗannan maganganu, kuma suna ganin aljanna da wuta za su ƙare. Wato idan aljanna suka shiga aljanna, ɗan wuta suka shiga wuta, za a zo lokacin da duk sun ƙare. To an yi ɓatan ɓatan ta kenan. In ba haka ba mutum bai more ba. Sun ƙaryata aljanna da wuta. Sannan suna ganin adam bai da iko kaddara wa kansa wani abu. Suna da ra'ayi na jabariya, dan adam an jabbara shi a bisa dole. In mutum ya waye gare gan shi kafiri, to dole fa kafirin ne, ko da musulunci Allah baya so. Ba ga mu idan mutum ya waye gare gan shi musulmi, ko da ya yi kafirci, ba kafirin ba ne, musulmi ne. Wa ga musu? Haka wannan ƙofa ce ta lalata al'amari. Idan mutum ya taso ya gan shi a talaka, sai zauna a talaka. Bacin Allah ba shi dama, wabtaghi fi ma ataka Allah dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Abubuwa da dama irin wannan sai ga sun kawo maganganu masu zafi. Daga cikin su irin wannan mu'attila, mu'attil jahmi, suna da ra'ayin cewa duk lokacin da aka samu shugaba wanda ke jahiyar ne, lallai ya fito na fito da su. Mun suka ce Qur'ani halittarsa aka yi. Su ne irin wannan bawan Allah masu irin wannan ra'ayi. Yace imma mu'attilun jahmi yusmi akhbarahu allati yarawnaha khilafa madhhabihim, wanda yake jin wa'annan labarai na hadisai wanda Abi Hurairah yake rawaito wa sallam, wanda suka zama sabanin mazhabarsu, alladhi huwa kufr, wanda mazhabar ta jahmi kafirci. Duk wanda zai karanta Qur'ani, Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima, ka ce lam yukallimu Allah Musa taklima, wane ne kai? Ka faɗa haka, kai fito na fito da Alqur'ani, wannan kafirci a fili. Sai dai ba za mu ce wanda ya faɗa ɗin kafiri ba ne har sai mun zaunar da shi, wani wannan kalmar da ka faɗa kafirci ce, ka tuba ka koma. A zo masa kwana na biyu, kwana na uku, ya ce eh ya ji da abin da ya faɗa daidai ne, shi ba zai fita ba, ba zai canza ra'ayinsa ba. To zai mu ce wannan kai kafiri. Amma ba a mutum kuɗin goro, mutane da yawa a musu kuɗin goro a ce duk kafirai ne, ko kuma a ce masa wannan kai mu'ayyan a ce kai kafiri ne. Mana ya ce yashtumuna Aba Huraira, sai su dinga zagin Abi Huraira, wa yarmunahu bima Allah ta'ala qad nazzahu anhu, su dinga wato jefa masa, suna bata shi da aibanta shi na daga abin da Allah ya tsarkake shi da shi, tamwihan, dan su bata shi, su bata darajarsa, su bata kimarsa daga wajen mutane arru'a, wato gauga, shi'urin mutane, ordinary people, laymen, Wanda ba san tsarin karatu ba, wanda ba shi da iko karanta larabci ya fahimta. As-suffal, wanda suke na ƙasan ƙasa, wanda sai dai an fassara masa, muqallidai, sai su ɓata shi a gaban wannan. Shi za ga duk masu bin ra'ayin nan jahilai ne, jahilai ne. Masu zagin sahabbai jahilai ne, ba san biyan ba a cikin addinin musulunci. Sai a zo a ga masa, ai wani ya kaza, wani ya kaza, wani ya ƙwace mulki na wani ya kaza, ya ce ka ai ya zalunci, ai ya zalunci. Ba mu muna nan an yi ku kala kala a ƙasar, mun manta da an yi kuɗi, ba wanda ke ba da labarin an yi ku. Wani mai mulki ne an ƙwace masa, wani an yi masa poison an kashe shi, har yanzu ba abin kadan abu. To amma ku dinga jama'ar da maganganu kuna dawo da su baya, kuna sa mutane tsana da la'anta da tsinuwa, wannan musiba ce da bala'i. Sai su aibanta Abi Huraira, musamman a wajen mutane wanda ba san hawa ba san sauka ba san yadda addini yake ba. Anna akhbar wa hadisan da ya rawaito la tathbutu biha al-hujja, ba ya kafa hujja da ita. Ko kuma ya kasance daga cikin waɗanda suke zagin Abi Huraira da ɓata sunna, imma kharijiyun, kuma masu ra'ayin khawarij masu tsanani, wanda suke na kafarta sahabbai, suke kashe sahabbai, suke halatta dukiyar musulmi, kuma su maida ‘ya'yansu da matekunsu zama ribatattun yaƙi, yadda ‘yan Boko Haram su yi. To irin wannan imma ya zama kharijiyun yara saifa ala ummati Muhammad, shi na ganin lallai ya halatta ɗora takobi akan musulmi, a kashe musulmi shi ma. A ina aka ce kashe musulmi? Wala yara ta'ata khalifatin wala imam, ba ganin ayi biyayya ga khalifar musulmi ko kuma limami na musulmi. Idza sami akhbar Abi Hurairah, in ji hadisan Abi Hurairah annabi sallallahu alaihi wasallam khilafa madhhabi, wanda ya saba wa madhhabarsa da ra'ayinsa, alladhi huwa dalal, wanda madhhabarsa bata ce, wa lam yajid hilatan, kun bai samu wata dabara ba, fi dafi akhbari, wajen ture maganganun Abi Hurairah wanda ya kawo da hadisin Annabi sallam, bi hujjatin, da wata hujja, wa burhan, da kuma dalili mai ƙarfi. Kana mafza'uhu, ya kasance inda zai kubuce ya tsira shine alwaqi'atu fi Abi Hurairah, shine ya ci mutuncin Abi Hurairah, ya banta shi, ya bata shi. Da cikin wanda suke zagin Abi Hurairah suke bata hadisai, au qadari, ko kuma mutumin da yake magana akan qaddara, i'tazal islam wa ahli, shi wannan qadari din ya bar musulunci gabaki ɗaya, ya bar musulmi, wa kaffara ahli islam, ya kafarta musulmi gabaki ɗaya, alladhina yattabi'una al-aqdara al-madiya, wanda suke bin qaddara wacce ta wuce, allati qaddaraha Allah ta'ala wa qadaha qabla qasbi aw kasabi al-ibadi laha. Wa'annan suna suke karyata abin da Allah ya kaddara tun kafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa ɗan adam ya same ta. Sun karyata kaddara, wucewa suke ɗan adam yana da dama ya zaɓi abin da ya ga dama, sai ɗan adam ya yi Allah yake sanya. Wal iyaz billah. Kai a yanzu an samu mutumin da waya da laptop ɗinka da motarka yana kallon su ya san me ya same su. Kawai ƙarar da ji ya ce motar nan baƙin mai akwai matsalar baƙin motar nan akwai flux, tun kan ta ɗauko babban laifi. Dan adam ma da yayi yake gyaran mota, balantana wanda yayi mota. Me za ka ce ga Allah rabbul izzati wal jalal? Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Har a ce dan adam shi yake da kudura tasa, ability na yin abinsa da iradarsa da kudurarsa, sai yayi Allah zai sani? To waye Allah kenan? Wannan shine kafirci a fili. Yace idan nazara, shi wannan qadari din in yi duba zuwa ga akhbari Abi Hurairah, ila hadisan Abi Hurairah allati qad Rawaha, wanda ya wutar ga mutum sallam, fi ithbat al-qadr, wani tabbatar da qaddara, to Allah shi ya kaddara kaddaran nan, khairihi wa sharri, mai kyau ko mara kyau, kuma Allah ya san me zai kasance kafin ya kasance da kuma abin da zai kasance bayan ya kasance. Kuma in Allah bai daɓa kaddarar nan ba ta wazantu ba, ba ta kasance ba. To su ga irin wannan hadisai, lam yajid bi hujjatin yuridu sihhata maqalati, ya kasa samun wata hujja mai ƙarfi tabbatar da ingancin maganarsa, allati hiya kufrun wa shirk, wanda maganarsa kafirci ce da shirka. Kanat hujjatahu inda nafsi, sai kasance hujjarsa take jikin zuciyarsa da ransa, an akhbar Abi Hurairah la yajuzu al-ihtijaju biha. Yace wannan hadisin Abi Hurairah bai halatta aka ba hujja da su ba, saboda dai an bai da hujja da zai rubuta. Ko mutum na huɗu, au jahilun ya ta'atal fiqh, ko jahili ne wanda yake da'awar ilimin fiqh, wa yatlubuhu min ghairi madhannihi, wanda yake neman ilimi ba a bigiransa ba. Kan mutum ne ya je neman ilimin likitanci wajen injiniya, injiniya mai warware inji. To in ka kuskura ka samu wannan likitan zai farɗe ka, Shi ƙarfe yake farɗewa, ka san abu da kyau. To haka daidai yake mutum ya je wajen karatun ilimi ya tambayi mutumin da ba nan ne gidansu, bai kware a wajen ba. Yace idan sami akhbar Abi Hurairah, ya ji hadisan Abi Hurairah fima yukhalifu madhhaba man qad ijtaba madhhabahu wa ikhtara, idan ya kasance hadisin da Abi Hurairah ya zo da su yukhalifu madhhaba man qad ijtaba madhhabahu wa ikhtara, ya kasance hadisan sun sabanta wa abin da shi wannan mutum ya zaba, ijtaba daga cikin mazhabobi da ra'ayi, taqlidan bila hujja, kawai ta iliyanci saboda bai da ilimi, jahili ne, sai ya kwaikwaya, bila hujja, ba ta hujja, wala burhan, babu kuma dalili abin dogaro. Takallama bi Abi Hurairah, sai fara magana akan Abi Hurairah, wa dafa akhbari, ya dinga ture hankide hadisan da ya rawaito, Allah ya khalifa mazhaba, wanda suke sabantawa mazhabarsa. Wa yahtajju bi akhbarihi ala mukhalifi, sai ya dinga kafa hujja da ra'ayinsa a bisa wanda suka saba masa. Idza kanat akhbaruhu muwafiqatan li madhhabi, idan wai kasance hadisan da ya rawaito sun dace da mazhabarsa, sai ɗauke su zama madogara da hujja. Wa qad ankara ba'd hadhihi al-firaq ala Abi Hurairah. Hakika irin wannan firaq, wato kungiyoyi masu da'awar addini, su Qadariya, su Jahmiya, da su Jabariya, da su Khawarij da makamantansu, sun sabantawa Abi Hurairah, sun soke wasu hadisai da suka zo da Manzon sallam, lam yafhamu ma'ana, hadisan da ba su fahimci hakikanin me ake nufi ba. Shi wannan bawan Allah, wato Abubakar Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaimah, yake cewa inni zakirun, hakika zan ambaci ba'daha, wasu daga ciki, bi mashi'atillahi ta'ala, da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. To a nan malam sai ya da maganar shi Malam Ahmad Muhammad Shakir, ban maganar shi Abubakar Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaimah, sai kuma wajen maganar ya ce summa, sannan akhadha Ibn Khuzaimah rahimahullah yadhkuru ba'd al-ahadith, idan kawo wasu hadisai allati istushkilat min ahadith Abi Huraira, thumma yujibu anha, wanda wani suka ga hadisan mushkila ne, akwai matsala, issue ne, sun kasa fahimtar sa. To sai ke ɗauko hadisan ɗaya bayan ɗaya, dalla dalla, yana warware matsalar su, yana yin bayani. Tabbas akwai ilimin da ya fi ƙarfin hankali na, ya fi ƙarfin hankalinka, zan kasa fahimta, ko ilimi na bai kai wajen ba. To sai malamin da Allah ya bashi ilimi wajen fasaha da fahimtar abubuwa, to da ya nutse cikin kogin ilimi, sai gano abin da ake nufi a cikin wannan hadisi, amma littattafan da bayan da su wanda malamai suka bayani akai, ko kuma ni ina da su, shi baya da su. To irin wannan sai ya bayani a ciki. Shine malam ke cewa hadhihi kalimatu haqq, ko hadhihi kalimatul haqq, wannan ita ce kalma ta gaskiya, fi Abi Huraira, a cikin Abi Huraira ko a kansa, wa hadisi, akan hadisansa. Yace wa hadha ma dhahaba ilayhi a'immatul huda, wannan ra'ayi da aka samu daga wato Ibn Khuzaima da kuma magana Ahmad Muhammad Shakir da kuma wanda aka rawaito daga wato Abu Abdullahi al-Hakim an-Nisaburi, ya ce shine wannan ra'ayin da a'immatul huda, malaman shari'a, suka ɗauki gurbi akai, wa alamuddin, da kuma malaman addini, wa kibaru fuqaha islam, da manyan manyan malaman fiqh na addinin musulunci, wa mutasharri'ihim, da kuma su yin bayani game da shari'a addinin Allah, wa bi yadihim hujja, a hannunsu hujja take, wa bi alsinatihim al-mantiq, a harasan su ake samun furuci mai daɗi wanda zai ba da ma'ana na hakika, wa ma'ahu tarihu sahih, su suke tarihi ingantacce, wa wasilatuhum, kuma hanyar samun bayanai game da su da kuma bayanan da zai samu tabbatar da wannan gaskiya shine al-bahthul ilmi, bincike na ilimi, alhadi, nitsatse, ar-rasin, tabbatacce. Wannan shine maganar da malam ya yi ta akan wato ƙarashin magana akan Abi Huraira. Kuma yau aka zo ƙarshen wannan magana ta Abi Huraira da ya ƙarashe mana maganar Muhammad Ahmad Shakir da kuma maganar Abi Abdullahi al-Hakim da kuma maganar Abi Bakar ibn Khuzaima. Abinda za mu shiga yanzu shine magana ta gaba, kalimatun mujmala, kalma ita ma a dunkule, fi Abi Rayya wa kitabi, game da Abi Rayya littafinsa. Malaki hina katabtu muqaddimat at-tab'i li hadha al-kitab, a yayin da na rubuta introduction, wato gabatarwa wanda za a buga wannan littafi, na wannan littafi, wa tahaddathu an kitabi Abi Rayya, kuma sannan magana game da Abi Rayya, wanda a farkon muqaddima ya kawo magana akan Abi Rayya, mun karanta anan. Kuntu qad alqaitu nazaratan sari'atan ala kitabihi, ya ce a lokacin na yi duba ne a cikin gaggawa, sari'atan ala kitabi, a game da littafinsa. Fa katabtu ma katab, sai na rubuta abin da na rubuta. Walakinni, ya ce sai dai ni, ba da an tadabbartu ma katabahu an Abi Hurairah, da tintintini ne bincike game da irin rubutun da ya game da Abi Hurairah, wa naqashtu ma saqahu min nusus, sai ne munaqasha, na tattauna Abun da ya kawo daga nassoshi game da hikaya da labarai, astati'u an ajzima bil haqa'iq at-taliya. Yace a yanzu zan iya tabbatar da batu game da wannan haƙiƙa da na binciko wanda zai ambace su. Wanda malam ya kawo awwalan na farko, sannan a ƙarƙashin sa akwai bayani har guda biyar, sannan ya ce thaniyan akwai magana ta biyu, sannan akwai ta uku, akwai ta huɗu, akwai ta biyar, akwai ta shida, akwai ta bakwai, akwai ta takwas, wanda duk hujja ce game da bayani akan me waye Abu Rayya, ya littafinsa. Sannan akwai ta tara, to akan ta taran nan ya tsaya, wanda za mu ji bayani game da littafinsa da ina ya wanko bayanansa da ma wanki ba shi ne fara kawowa ba. Ya ga ya fi su rashin kunya ne shi Abu Rayya, ya fi su fitowa kirikiri ya musanta Abi Hurairah. Baya jin kunya, baya ganin darajar ilimi, baya ganin darajar sabon annabi na sallallahu kuma me ya ga annabi, kuma ya mutu a musulmi, ko aljanna ba ta hannunka, wutan nan ba ta hannunka, baka da iko kai shi wuta. To akan me zaka dinga kun baka yi zamani da shi ba? Duk wanda baka yi zamani da shi ba, baka da wato 2% na hakikaninsa. Malaman hadisi suka yi baka iya hukunci akan wani ba sai ka yi kwana da shi sau uku a ɗaki ɗaya. Ku kwana ku tashi ku sallah tare, ya shiga ban ɗaki ka fito, ka shiga ya fito, ku je ku sallah ku da kwana uku. To wannan shi za a yi jin magana ka game da wani, ya halin wani yake. Amma dan ma haɗa a masallaci, ma haɗa a kasuwa, wani ɗabi'a sa kasuwa daban. In aka zo unguwar su ya zo gida, sai ka ce ba shi ne ɗan kasuwan nan. Wani a masallaci daban, ya tattaka ma kafa, ya mammatse ka, baya dariya. Idan an fita waje kuma shine raha, shine masha Allah, shine masha Allah. Kaga in baka san shi a waje baka ce shine masallaci ba. In ka san shi a waje baka ce shine masallaci, ba san shi a masallaci. To lallai mutumin da ku kwana da shi ko kai tafiya da shi, wani tafiyan nan za a ce ton dawa ake so, shi ya ce a shi ton shi taliya yake so. Amma shiga mota kaza, a shi mota irin kaza yake so. Matsayi mai sallah, a bari sai nan gaba. Saɓani kala kala. Wanda kuma cikin taushi da laushi, matsayi mai sallah, to bismillah. Mu ci kaza ko eh bismillah mu ci. Mu kwana a hotel kaza, eh na mu kwana. Ba ruwan. Kaga wannan zaka yi faɗan ra'ayi game da shi. To malam zai kawo mana haƙa'iƙin da ya kawo, ya ce awwalan, abu na farko, innar rajula, ya ce haka wannan Abu Rayya, wannan mutumin ghairu mawthuqin fima yanqul, ba abin dogaro ba ne, ba abin yadda ba ne akan abin da yake nakaltowa, yake kwafowa. Gashi wanki yake, amma sai wanki ba daidai ba, ko ya canza wankinsa. Yace fa kathiran ma yazidu fi nas, ya ce sau da yawa sai dinga ƙari a cikin nas. Ga text ya kawo, sai ƙari a ciki. Alladhi yanquluhu, wanda ke nakaltowa, kalimatan, ya ƙara wata kalma a ciki, yufsid biha al-ma'ana, wacce za ta ɓata ma'ana gaba ki ɗaya. Liyansajima an-nassu ma'a ma yurid, dan nassin ya dace da abin da yake so na zuciyarsa, dona ma yuridu sahibuhu, ba dan mai nassin abin da yake so ba. Wa kathiran ma yanqusu kalimatan, sau da yawa sai ga ya rige wata kalma ya cire ta. Wa kathiran ma yusnidu al-qawla ila ghairi sahibi, sau da yawa sai jingina batu ya ce wani ne faɗa, ba cin ba shi faɗa. Tadlilan, dan ya batar da jama'a, wa tawhiyan nan, wa tamhiyan, dan ya bata al'amari. Nan tamhinahu bi ma'ana ya mai da shi lago-lago, ba abin ɗauka ba. Min alwahn. Wa qad marra bina amthilatu min zalika, ya ce misalai game da wannan sun riga sun gabata, khilala munaqashatihi, lokacin da ake munaqasha, lima katabahu an Abi, lokacin da ya rubuta batu game da Abi Hurairah. Wa nahnu nada'u al'ana, ya ce mu a yanzu za mu sanya ba'd hadhihi al-amthila, irin misalan da muka faɗa a sama. Yana rage kalma, to za mu ga inda rage kalma. Ya suka kalma a ciki, za mu ga inda ya suka kalma a ciki. Inda yake warwarewa gaba ki ya jingina magana ya zuwa gaba wanda ya faɗa ba, dan ya fitar da mutane a lokacin, ah, wani ma ya faɗa a kansa, lallai mutum. To za mu ga irin misalan. Yace hadhihi al-amthila amama al-qari, a gaban wanda yake makaranci da kanta littafin nan, ya ta'akkada, dan ya tabbatar, min amanati hadha rajul, shi mutumin nan amintacce ne, mai amana. Sannan ya tabbatar da cewa wata haqiqul ilmi, binciken da ya ilimi ne cikakke kuwa ko ba na ilimi ba ne, ko dan koyo ne. Yace lamba ta ɗaya, ya qulu, inda yake faɗa a shafi na 162 bil hamish, wato daga cikin footnote shine hamish, rakam na uku, lamba mai lamba uku. An Abdullahi bin Amr bin al-As, daga Abdullahi Amr bin al-As radiyallahu anhu, Allah ya kayyada a gare shi, anhuma, shi da babansa. Wa kana qad asaba zamilataihi min kutubi ahli alkitab.
Wato ya samu wato wasu tsarin littafi guda biyu daga cikin littafai ahlul kitab ko takardu guda biyu. Wa kana yaruha lin nas, ya kasance na rawaitowa daga jama'a sallam. Thumma nasaba hadha alqawl, sai jingina wannan batu ila Ibn Hajar, zuwa ga Ibn Hajar fi Fathul Bari, a cikin Fathul Bari, cewa Abdullahi bin Amr ya samu takardu daga cikin wato bayanai na Ahlul kitabi, yana nakaltowa sai jingina wa annabi. Kaga yana tuhumawa kenan sahaba annabi sallam ya ɗauko maganganun Ahlul kitabi ya jingina annabi sallam. Ka duba Fathul Bari mujallal shafi na 166. Wa ibaratihi fil Fathul Bari, amma yadda shi Hafiz bin Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari, laysa fiha, babu bayanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan bawan Allah Abu Rayya me ya ce? Wa kana qad asaba zamilatayn min kutubi ahli kitab wa kana yarwiha annabi sallam. Shi sa mana yasa mana inverted commas, an annabi sallam, yana ba wa mutane daga annabi. Wa ya faɗi wanda daga annabin? Abu Rayya. Hafiz bin Hajar bai faɗe ta ba. Wa innama zada Abu Rayya, Abu Rayya ne ya ƙara ta, wa nasabaha ila al-Hafiz, ya jingina wa Hafiz shi ya faɗa tun daga bayanin littafin Hafiz bin Hajar, li yu'akkida lil qari, dan ya tabbatar wa makaranci ashakka fi ahadith sahabban sallam, zai nuna mutane akwai shakka akan hadisan annabi sallam. Ai sahabban nan kaga abin da suke yi, yadda muka samu Abdul Jabbar yana kamanta irin haka, ya ce kaga Anas, kaga abin da Anas yi, kaga haka wannan sahabban suka yi, sha ya sha da shi sahabban abokansa ne. Yanzu ko wani abu aka ce su Sardauna sun yi su Tafawa Balewa, ka ce musu sun yi wani abu bayan Allah mutumin da ya mutu. Najeriya ba taɓa samun shugaban da suka kafa abin da suka kafa ba, amma ka ce ba sa kuskure, suna kuskure. Ba taɓa samun shugabannin da suka bar mulki ba ba su da gidan kansu, ba su da gidan kansu. To amma sai mutum ya zo ya daga baki ce zai zage su, kada ba kai zamani da su lokacin da ma suka rayu aka kashe su, mutum shi ba a haife shi ko wando ba a sa masa. To ban ta mutum ya kawo misali taɓa sabon ma'aikin sallah ya ce zai aibanta shi ya ɓata shi. Wannan mutum yana suka ci da addininsa, dan ma Allah mai afuwa ne ya bashi ya rayu. Amma ta mutum ya faɗa wani ya tuba, min Allah gafarta masa, Allah ka yafe mana. Saboda haka so yake yu'akkid lil qari, ya tabbatar wa makaranci ashakka fi ahadith sahabatu sallam, ya sa mutane su shakka akan hadisan ma'aikin sallam alladhina kana ba'dhum yastami'u ila maslamati ahli kitab, wanda in ya kasance ma ɗaya daga cikin su sahabban annabi sallam suna kasa kunne suna jin batutuwa na maganganun waɗanda suka musulunta cikin ahli kitab, ya tahaddathuna an akhbar al-umam al-madiya, wanda suke ba da labarin wanda suka zo kafin musulunci. Fa minhum man kana yanquluha anhum ala annaha qisasun muta'allaqatun bil madiya. Bakin sahabbai akwai wanda suke nakalto bayana suna cewa ai kissa ce wanda suka gabata suka ta faru gare su. Fa minhum man kana yanquluha anhum ala annaha qisas muta'alliqa bil madiya, wani kai zai ɗauka kissa ce kawai ta gabata. Ya sallam ya ba mu doka wacce za mu gane me ma hukuncin rawaito bayanai daga ahli kitab. A sallam ce la tusaddiqu wala tukazzibu, kada ku kareta su, kada ku gaskata su, kada ku kareta su. A sallam bai ba da dama a imani su gabaki ɗaya ba, ko bai ba da dama a kore gabaki ɗaya ba. Amma sallam ya nuna sahabbai rayuwarsu da addinin su bai dan fara ga kisoshin alkitab ba. Za mu iya rayuwa, za mu iya bautawa Allah, mu koma gare shi ba tare da kisoshin alkitabi ba, lafiya kalau, lafiya kalau. Za ka iya fassara alqur'ani da kisoshi wanda suke na alkitabi ne ba tare da kisoshin alkitabi na gare su. Abinda qur'ani ya fassara mana, abin da sallam ya faɗa game da shi, mi sa ra'ayin mu a ciki. Wanda ya faɗa mai shiru mai gum, kuma ba za a ce baka gane ba. Na ce walakin na abarayya, sai da wannan aburayya yattahimuhum, yana tuhumar sahabbai bi annahum kanu yansibunaha ila sallam, yana tuhumar sahabbai cewa suna jingina wannan batutuwa suke ɗauka daga cikin ahli kitabun da suka musulunta, suna cewa annabi ne ya faɗa. Kaga ya mai da sahabbai mai maƙaryata masu tsarfi a cikin hadisi, kaga duk ya mai da sahabbai kafirai kenan. Duk hadisan nan da muke ji muke bauta Allah shi duk ƙarya ce ta alkitabi, sahabbai ne suka ƙirƙiro. Me yake so ce? Ya da mulushin ɗin musulunci gabaki ɗaya, ya ruguza musulunci gabaki ɗaya.
To shine wani ce ya tambaye shi, babansa da ya mutu wani addini yake bi ne? Addinin sahabbai yake bi ko addinin shi Abu Rayya yake bi? Haka idan ce babansa baya bin addinin sa, babansa ya mutu kafin shi, haka babansa mutu zai shiga ya bi addinin sahabbai ko? Shi kuma Abu Rayya wani addini zai bi? Me muko masa? Shin wani ilimi da ya gane cewa sahabbai ga abin da suke, Allah ne masa wahayi akai? Haka in ba Allah ne masa wahayi ba, shi ma shirme ne. Amma inda zai fita daga cikin wannan matsalar, ya ce Allah masa wahayi, ya gane da shi cewa wannan hadisan da suke batattu shine kaɗai ya gane, Allah ya aiko da shi don ya nuna jama'a kuskuren da aka musulunci ya lalace. To ka san ya ce kuma Allah ne masa wahayi, mun san wane ne shi. Ya zindiki ne, kafiri, kai shi zai tunda ya da'awar annabtaka. Amma in dai ba wahayi aka masa ba, abin da zai gyara kuskuren da sahabbai suka yi ko kuma ƙarshe ƙarshen da suka yi addini sai Allah ta hanyar wahayi sabo. Kuma babu wahayi sabo, haka cewa shi ma inna kullum fi hakenan, shi yana cikin wannan bata da maganar da ya faɗa, yana cikin halaka. Malam ya ce lam yaktaf bi dhalika al-buhtan, Abu Rayyan nan bai tsaya nan haka ba da wannan ƙarshe ƙarshe, hatta nasabahu ila al-Hafiz Ibn Hajar, sai da jingina wannan batu zuwa ga Hafiz ibn Hajar, wa huwa lam yaqulhu qat. Hafiz Hajar bai faɗi wannan magana ba kwata kwata, wala yaquluhu muslim, ko musulmi ba zai faɗi wannan ba inda musulmin hakika ne. Ya arifu ma kana alaihi hadha al-jil al-fadh, wanda ya san wannan jil generation shine jil al-fadh na daban, unique fi tarikh al-insaniya, a tarihin humanity gaba ki ɗaya. Min sidqil lahja, wani sabanin sun shahara da gaskiyar furuci, gaskiyar zance. To sun musulunta, sun shiga addinin Allah, wasu qamata din, da daidaito akan addinin Allah, wa wuquf inda hududillah, da tsaya akan haddin Ubangiji, ba sa ƙara ba sa ragewa. Haka duk tabi'a suka musu shaida, haka saban suka musu shaida a bisa haka. Fi ma amara wa naha, na daga abin da Allah ya umarta ko kuma ya hana, ba sa ƙara ba sa rage. Wa hum ya'lamuna, cewa sun san cewa anna Allah, cewa Allah la'anal kadhibina, ya tsinewa, ya la'anci maƙaryata, wa maqatahum, sannan ya sanya musu punishment da uquba za ta same su. Yace walaysa aqarra li uyuni a'da illahi wal islam min an yarmu bima ramahum bihi Abu Rayya. Nace ai babu abin da zai faranta wa abokan gaban addinin Allah, abokan gaban Allah gaba, abin da zai faranta musu shine kadai ya rige, shine an yarmu bima ramahum bihi Abu Rayya, sai su jefi sahabbai, ya bata musulunci da abin da Abu Rayya yi, shine kadai za su ji daɗi. Isa Abu Rayya nan ya kasance kamar wali gari da littafinsa, yana fito na fito da Abi Huraira, yana tsarfe a cikin addinin Allah, yana faɗan abin da ya ga dama. Abu na biyu, wa naqala Abu Hurairah ya nakalto a cikin littafinsa na tarihin Abi Huraira, shafi 115, an Ibn Kathir, daga Ibn Kathir fi Bidaya wan Nihaya, cikin littafinsa shahararre Bidaya wan Nihaya, littafin tarihi, mujallin 8, shafi 206, anna Umar radiyallahu anhu qala li Ka'b al-Ahbar, sai Umar ya ga Ka'b al-Ahbar, wanda ba nasare ne ko kuma ahli kitabi ne musulunta, ya ce la tatrukanna al-hadith anna sallam aw la alhiqanna naka bi ardi al-qirada. Wato tatrukanna al-hadith, lalle ko zaka bar hadisi daga ma'aikin sallam, aw la ulhiqanna ka bi ardi al-qirada, ko na kai ka zuwa ƙasar birrai, wato ƙasar Yahuda kenan. Malam ya sa annabi sallam between, tsakanin inverted commas, ya sanya alama cewa asalin maganar la tatrukunna al-hadith aw la ulhiqannaka bi ardi al-qirada. Haka sai da Umar ya ga masa, in ma ka bar rawaito hadisan da kake bayarwa, ko kuma na kore ka kuma zuwa garin Yahudawa. Ko da asalin hadisi a luwa, a yare mai hadisi duk magana, incident, anything new shine hadith, shine labarin. To haka sai ƙara mana wato hadisan daga annabi, wato sannan Umar ya hana wannan Ka'bul Ahbar rawaito hadisan ma'aikin. A wata rana da makaranta sai aka ce aka jingina Abi Huraira ma da Abi Huraira ake karewa, yana Umar yau Abi Huraira faɗa. Malam cewa ibaratu Ibn Kathir, amma lafazin da Ibn Kathir ya kawo a cikin littafin sa Bidaya wan Nihaya, Mujallad 8, shafi na 206. Yace la tartukanna al-hadith anil uwal, in ma ka daina ba da labarin mutanen farko, su ne uwal. Walaysa fiha ar sallam, babu maganar an rasul daga Annabi sallam. Walakin sai dai amanatu Abi Rayya, sai dai amana ta Abi Rayya, inda gaske ne da amana, ajazat, ta halatta masa, lahu, gare shi, tahrifa hadha nas, canza wannan nasi, liyuthbita madda'ahu, dan ya tabbatar da abin da yake da awarsa, mi anna Ka'aban, cewa Ka'ab al-Ahbar, kana yuhaddithu an sallam, ya ga kina ba da hadisi ga manzon sallam, wa anna sahabata, kun sahabbai, kanu ya'khuduna anhu al-hadith, kun sahabbai suna karɓar hadisi daga wajen shi Ka'ab al-Ahbar. Wa hadhihi al-firya, kaga wannan wato ƙarya, dassa hal mustashriquna al-yahud, orientalist ne, Yahudawa suka cusa wannan magana, amsal Gwarzaya, William Gwarzaya, makamantansu, yad'u, zan su kira, ila ta'thir al-yahudiyya fil Islami, fi din al-islam, yanzu na tasirin yahudanci a cikin addinin Allah, addinin musulunci. Haka har alfahari suke cewa sun mana cushe, sun bayyana mana, sun baza shi, kuma mun ɗauka muna amfani da shi. Duk rikicin da ake yi da zagin sabai sabewa, duk musulmi suka fara, suka baza shi. Kuɗi ake ba su daga Vatican da makamantansu da gidan Papa Roma, a ɓata musulunci from the source, from the root, grassroots, a ɓata musulunci. Kuma abin takaici, wasu malamanmu da suke da'awar farofesoshi, doktoci, sun ga karanta suna yaƙin musulunci da shi. Shine mutum ya fito daga gari kaza yana zagin garinsa, kamar ɗan Kano ya tafi Kaduna yana kunduma wa Kano ashir, yana zagin Kano. A ce a kai daga na kake da Kano, me za a ɗauke shi? Waye wawa a ciki? Ko mutum ya fito da gidan babansa yana zagi gidan babansa, gidansa babu ruwa, ba famfo, babu wuta, babu kaza. Ya tona kansa asiri, ya ɗauki ƙwaya bula kansa. To haka mutumin da ya zo musulmi yana zagin musulunci, na ɓata sahabbai da ɓata hadisai, haka yake. Mana ce fatalaqafaha minhum al-muhaqqiq al-ilmi, sai wannan muhaqqiq al-ilmi, ƙwararren mai bincike na ilimi, wato Abu Raya, ya kwalmado su daga gare su, Abu Rayya. Wa tabarra'a lahum bi ithbat al-adillati an tariqi at-tazwir, sannan ya musu kyauta wajen isa matuƙa wajen tabbatar da hujjoji ta hanyar tazwir, ta hanyar ƙarya, canza ma'ana da kuma ɗata. Abu na uku, wa naqala, shi Abu Rayya ne kofo a cikin shafi na 163, an Bidaya wa Nihaya, a cikin Bidaya wa Nihaya ta Ibn Kathir, mujallali na 8, shafi na 106, anna Umar radiyallahu anhu haddada Abu Hurairah, sai Sayyidina Umar ma ya gargaɗi Abi Hurairah bi tarkil hadith, da kawo hadisan manyan sallah. Shine magana na faɗa da su, aw la yalhaqannahu bi ardi Daus aw bi ardi al-Qirada, ko kuma ya mai da shi ardi Daus, ƙasar Daus, shine ƙasar Yaman inda yake kabilar Abu Hurairah. Sai sa a tsakanin inverted commas, aw bi ardi al-Qirada, ko zai kai shi ƙasar Qirada inda yake ƙasar Yahudawa, inda suke ikhwan al-Qirada wal Khanazir. Mace wa hadhihi ziyada, wannan ƙarin da Abu Hurairah yayi, aw bi ardi al-Qirada, ba ta cikin Bidaya wan Nihaya, min muftarayati Abi Rayya, cikin tushen da Abi Rayya yake yi ala Umar, ga Sayyidina Umar, wa Ibn Kathir ma'an, ta da Ibn Kathir a cikin tafinsa. Wa innama qalaha Umar li Ka'ab, wannan asalin magana wacce makaranta azu ba Abu Hurairah aka gaya, Ka'ab al-Akhbar Sayyidina Umar ya gaya, kama marra, kamar da ya gabata, yuhaddiduhu fi tarki al-hadith an al-awwal, ya daina ba mu kisoshin mutanen farko, Qur'ani ya ishe mu, sunna ta ishe mu. Yanzu me aibi dan baka san sunan itacen saddan Annabi Musa ba mai zama maciji? Me aibi mala'ikun kabari za su tambaye ka sunan bishiyoyin da Annabi Nuhu ya sassaka jirgin ruwansa da shi? Ko kuma za ka shiga aljanna ce dawo, baka san inda jirgin Annabi Nuhu ya tsaya ba. A Sokoto ne wasu suka ce a birnin Shehu ya tsaya, wani wasu suka ce a Taki, sun samu wani guri sun ce a Turkiya, wani ma dan Yaman ya kirkiro shi ma a ƙasar Yaman ne, na ga bayanan nasa. Kawai ƙasa ce, wai ƙasar wai itacen termites, wato gara ta cinye shi ya zama ƙasa. Amma ƙasar kamar shirin jirgi, kamar ba jirgi ba haka, da rami a ciki da wajen zama, amma ga tudu kamar bango. Kuma ka kalla abin ɗan ƙarami, ko masallacin nan bai kai ba.
Yanzu al'ummar da Annabi Nuhu ya ɗauka mutane wajen 80 da 'yan kai, mutane 80 a cikin masallacin nan ya suke? Ina kowace halitta akwai ta? Sani da zaka, wannan zaki da zakanya, doki da godiya, jaki da jaka, duk wata halitta wacce suka rayu a yanzu, suka existing a yanzu, miji da macijiya, duk biyu, miji da mata, ina ka sa su a nan? To saboda haka ba aibi idan mutum bai sani ba, aibi. Duk inda Qur'ani ya yi ibhaminsa, ya ƙi faɗan suna, ya ƙi faɗan gari, ya yi shiru. Wa kam min qaryatin ahlakna, sai a ce sai ka san wannan alƙaryar? Ah, no need, ba buƙata. Ramati da saboda haka ya ce masa lallai ya daina ba da kisa. Yace wannan kisar mun faɗe ta ɗazu, magana ce aka yi ta akan Ka'ab al-Ahbar. Wa innama qala Umar li Ka'ab al-Ahbar kama marra yuhaddiduhu fi tarki al-hadith an al-awwal, ay al-umma al-madiya, sunni umma al-madiya, kama naqala dhalika Ibn Kathir, kama Ibn Kathir ya rawaito. To haka irin wannan aiki da mutum yake yi, mutum ya ce azzalimi, mugu, idan musulmi yana da sakaci wajen bincike, shikenan an ɗora masa. Ko musamman yanzu sai mutum ya rubuto abu kawai ya jefa ya paste, kai kuma sai ka copy and paste ka aika jama'a, you share, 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 ya faɗi abin da ya ga dama. To irin wannan mafsada ce da ɓanna, kamar yadda Turawa suna nan da Yahudawa. Akwai wanda muka taɓa haɗuwa da su, Yahudawa ne 'yan Amerika. A cikin laptop ɗinsu akwai Ƙur'ani, duk topic ɗin da suke so su ɗauko zagi musulunci, a shirye suke, tsimi tsimi sun ajiye wannan hujjojin da ayo da hadisi. Daga an ce Annabi sallam ya kaza kaza kaza, sai su ɗauko aya, hadisi su aje maka. Kan ka karanta ka gane ma me aka yi, ka ɗauko amsa zaka ba su, sun sake watsa wasu. Suna nan ever ready, a shirye dan su ruguza musulunci, su aibanta musulunci gaba ki. Sun yi Qur'ani na ƙarya, sun ɓaɓɓata, sun sa a website, sun tura shi. Ba abin da ba su yi ba. Har kutubu sunna ɗin sun yi ɓanna, sun cusa abin da yake ba ciki. Yau mutum ya dinga copying, yana download ɗin littattafai a online, akwai haɗari, akwai haɗari, akwai haɗari. Mutum ya san inda zai ɗauki download ɗin iliminsa, littattafansa. Har shamilan nan sun yi, maktabar shamila sun yi ƙarya ta ƙarya. Babu source, ba a san ma daga inda aka yi ta ba. To sai sa littattafan da suka dama. Ko da littafi ɗaya aka kawo mai wannan shafin, aka samu wata kalma da aka sa ta ƙarya, sun ɓata littafin gaba ki ɗaya. Wanda in wata ba karanta, wani zai karanta wajen ya ɗauka haka yadda Abu ya dinga yi mutane. Sai za mu tsaya ne insha Allah. Sati mai zuwa za mu ɗora akan na huɗu, inda ya kawo magana Abi Rayya fi iddati mawadi, a cikin bincikensa da ke kawo magana akan nasoci da Abi Hurairah ya faɗa fi takzibi Umar, wajen da Sayyidina Umar yake tuhumar Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali da Aisha radiyallahu anhum ajma'in suna ƙaryata Abi Hurairah. To za mu ji haka ne suna ƙaryata shi ko ba haka ba ne? Duk cewa mun karanta, amma wannan zai daidai ya sake kawo. Ina ko tambaya da ko bisa insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam ya kawo magana kan Ahmad Amin, ya kawo magana akan Bukhari da Abu Hurairah. Tambaya ta nan shi ne, ya taƙaita magana akan su, me yasa ya su kaɗai da suka yi irin wannan ɓarnar, kuma ya taƙaita ne akan wanda suka zo a wannan?
Wannan tambayar taka sai an gama littafin. Eh, sai mun gama littafin shin su ya kawo, amma malam ya kawo wanda suka ba shahara ne. Tabbas Ahmad Amin abin da ya kawo ba kowa ne ya kawo. Mun faɗi tarihinsa, ɗan nubza tarihiyya brief game da ɗan tarihinsa. Faransa ya karanta. Faransa da je Faransa suka haɗa shi da Faranshiya. Jar fata shi kuma farar fata shi kuma jar fata. Ka san duk mutumin da yake ƙasa sai ga ja ya fi shi. Ya zo fari kuma fari ya fi shi, Allah shirye su. Yadda ke da musulunci. To almuhim suka haɗa shi da wannan farar, ta juya masa tunani kuma ya karɓa. Da ya zo da cin da'awar da yana ce wanda ce mata su cire hijabi, mata su fito su yi aiki. Wato hurriyatul mar'a, freedom of women. Shi wannan Ahmad Amin. To amma shi Ahmad Amin ya fi shi tsafta wajen lafazi. Makircinsa da sisarsa da cusawarsa ta hikima ke cusawa. Sai mai kyakkyawan basira zai gane a shi wannan fa zagi ya ashe. Zagi kan mutum, kaga wani masha Allah mai ƙaton ciki. Ka masha Allah ka ci abinci ka ƙoshi. Yawwa, to haka zagi yake masa, cikin ne yayi over. Astaghfirullah.
To irin wannan kaga sai mai hankali zai gane. Ya ta jin daɗi an ce na ci abin na ƙoshi, amma wani abu yake gaya masa. Ko ga mutum a rame, sai kai wannan kai kullum slimin kake, amma ya ma kyau. Allah kiyaye. To irin wannan. Sannan da ya kawo Abu Rayya, shi kuma Abu Rayya ashina. Abin ya fi tsani, ya fi muni nasa. Mai da'awar musulunci, mai kallon alƙiblan mu, mai karanta alƙur'anin mu, sannan kuma yana mana irin wannan? Yana mana irin wannan? To kaga ya fi haɗari, sai kawo su wanda suke suna zamanin sa. To kuma mutum ya kawo wanda suke zamanin sa din ya fi, saboda Misra ta fi shahara da irin wannan mutanen. Mazan su da matan su. Akwai mulhidin wanda su bai su dama da Allah ba. Atheist. Suna nan da yawa a Misra. Ko akwai wanda zo makaranta Azhar ya karatu a makarantar Azhar, ya samu digiri, samu PhD ɗinsa, ya fita, ya ruguza tsarin makarantar gaba ki. Allah ya taimaka. Mun zo ƙarshen littafin sai mu magana akai. Barakallahu fi. Na'am. Wato duk akwai su. Akwai wanda zai zo makarantar musulunci ɗin ya koya, ya ɗauki abin da ya koya, sannan kuma daman li hajatan fi nafsi aquba qadaha. Amma akwai wanda a cikin zuciyarsa. So ke ji ra'ayinku da hujjojinku, ya je ya rubutu akai ya ɓata. Akwai wanda kwata-kwata ma bai je gidan karatun ba. Ya je ya ɗauki ilimi in ba gidansa ba. Yadda muka faɗa, mutumin da ya je ya koyi ilimin likitanci a wajen injiniya mai aiki da mashinari, mai cire ƙusoshi, mai warware inji ya haɗa, ya koya masa aikin likitanci. A garin da ka shiga wajen zai ma ɓanna da yawa. Inda ya kamata ya tausaya maka, ya samu guduma sai ya buga ƙwal, wanda ya saba bugawa. Kaga babu tsari, babu tarbiyya. To haka suke musulunci. Inda ya kamata su tausaya musulunci da musulmi, sai su ɗauko guduma, su da yadda ake doki allura. Ka san allura ake ɗaukowa ba a shafawa, sannu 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 kan cika ta za a cire mata. Ba duk mutumin da aka masa wannan sai su ma. To haka suke musulunci, ba imani. Shine malam abin da ya kawo ai ɗazu, maganganun mutane Ahmad Shakir ɗin, yadda ya kawo magana Abdullahi al-Hakim da yadda suke kallon musulunci ɗin. Imma wato mu'attal ne jahmi, ko kuma khariji ne mai bin ra'ayin khawarijawa, ko kuma ya kasance wato daga cikinsu akwai wanda ke kadari ne, mai ra'ayin kadariya. To haka irin wannan masu wannan ra'ayin haka matsala ce, ko kuma wanda ma kwata-kwata bai je makarantar ɗaukan karatun ba, sannan kuma ya buɗe bakin sa sai magana akan addini. Yasa da ya tashi magana akan rarraba yake bambancin mutanen mu da suke zamanin mu, wanda suke ɓata hadisi, suke ɓata sahabbai, da suka zo kafin su, wace bambanci ɗaya ne. Su wancan wato adallahumullahu ala ilm, Allah ya batar da su a bisa ilimi da basira. Amma mu na yanzu jahilai ne, sai jur'a, sai ƙoƙarin ayi magana. Wanda suke ɗaukan kalmomi ba sa tattauna ta, suke watsa ta, ba sa duba aibinta, kai ka ce ba sa fahimtar hadisan da suke karanta, kuma tabbas ba sa fahimtar. Haka to kala kala ne, tunda kowa da manufarsa da kuma gayarsa da yake so ya cimma, yana cikin abin da suka yi, insha Allah. Na Malam Nasir. Na.
Suna da wata ƙungiya ne wanda za ta ce shi a haka ko nan daban ƙungiyar ake kiransu?
Wato ƙungiyoyi ne da yawa. Akwai ƙungiyoyi wanda ba na Shi'a ba, kamar su Khawarij ɗin, wanda ma suke halatta jinin musulmi ma, da daidaita jinin musulmi har da sahabbai. A wanda ya kashe sahabi ba ka ganin darajarsa, bai san wannan matsayinsa a wajen Allah. To akwai wanda kuma shi'awan ne gaba ɗaya, su kuma na adawa ce da ƙiyayya ga sahabban gaba ɗaya, saboda wasu sun ƙi bawa sai na Ali wannan khalifanci. To sahabbai ne za su bashi ko Allah ne zai bashi? Wa ya ba annabi annabtaka? Sahabbai ne? Ko sahabbai ne suka tsaya dole sai annabi ka zama kai ne annabin ƙarshen zamani, za mu kare ka. Sahabbai ba su wannan ba. Wa ya bashi? Allah ne ya bashi. Duk nasarar wa ya bashi? Allah. To me yasa Allah ya hana Sayyidina Ali? Dama Allah bai nufa ba. To in za ku ji haushe ku ce ma ku ji haushin Allah da ya hana shi. Ba me ruwan sahabbai ya ce? Kaga mugunta ce da hasada, ko da an ruguza musu daular su ta Farisa. Yau su ɓata musuluncin gaba ki ɗaya. Kamar Alhaji ne yake da ayaye kala kala. To akwai mutane suke aiki a gidan alhaji. Sai su samu ɗaya daga cikin Alhaji ya ce sai ka yi yadda ake yayan sarkin Kano a da. Idan ya zo hawa a cikin birni. In babban ya zo cewa sai ka yi, Ana mana zidadin zidadin, sai ka yi. In ya wuce shi ma na biyu sai ka yi. To waye zai yi dan a cikin su? Haka rarraba kai. Shi yasa wani malami ya rubutu akan wato hikimar Ubangiji da Allah sa ba wani dan Annabi sallam da ya rayu. Da ayan Annabi sun rayu, da musulunci yayi haka a yadi saba, sai ya barbaza kashi nawa dubbai, ko ya kama wani, kama Qasim, wani kama Ibrahim bayan Mu'azzam, kala kala, wani kama Abdullahi, sannan kuma a ta kashe kai, waye zai gaji annabin? Ba za a hakura ba, sabon shi an ci za a yi na daban. To Allah sai warware duk, ya ɗauke mazajen gabaki ɗaya, ya ɗauke matayen gabaki, sai ɗaya na Fatima radiyallahu anha. Ita na fito da 'ya'yan daga hannunta, babansu ba annabi ba ne, sai na Ali ne. Kaga in abu sassalar su babu suna annabi a cikin ɓangaren babansu, dan a rage ƙarfin, amma duk da haka ba su haƙura ba. Sannan suka hana Hassan ɗin babban, suka bawa ɗan ƙaramin, saboda rashin kirki da ɗan ubanci. Wallahi suka hana babban. A sallam wannan shine yana kan mimbari ga ɗan Hassan ya to ya ɗauko shi ya ce inna bani hada sayyid, bai ga Husaini ba. Shi yasa sharifai suke amfani da sayyid ai wace sayyid ya faɗi mu'jiza cewa zai kawo sulhu tsakanin yaƙin da ake tsakanin musulmi guda biyu, kuma yayi abin ya tabbatu. Miracle na ma'aikin Hassan. Sannan suka sa ƴaƴan Husaini. Shi ma ƴaƴan Husaini me yasa? Saboda Husaini ya auri ƴar Farisa wacce aka kamo ta daga yaƙi, aka bawa Husaini ya aure ta. Sai suka sa duk ƴaƴanta ne. Akwai ƴaƴan da suke ba ƴaƴanta ba, ba su ba su wannan a'imma ibn ashiriya ba, sai suka ba ƴaƴanta kawai, su ne ƴaƴan za su gaji daular musulunci, kuma su ne sharifai, su ne ahlul. To haka abin wariya ce da kawo conflict tsakanin mutane, rarraba kai a cikin al'umma kuma ba kyau. Yasa duk wanda ya kunna wannan wutar yana nan yana cin azaba Ubangiji har ƙasa Allah ta nan. Saudiya Qur'ani a ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, a wata wala tatafarraqu dai kira, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Ku dinga ku daina jayayya. Amma duk waɗannan mutanen abin suke ce Allah a yi rikici, a dinga tsinuwa. Har wani ke cewa ai tsinuwa ga sahabbai kamar ka ce subhanallah walhamdulillah, haka shine amfanin. To ka ce wannan kawai mutum ya ci abinci ya dinga kirkiro maka addini ta kawo hadisi da ya faɗi wannan babu. Amma da addinin kamar addinin Kiristanci. Allah mana afuwa. Na'am malam.
Wasu waɗannan mutane ma akan in dai suka kira kansu Ahlus sunna, su kansu masu kai ga wani shi ma Ahlus sunna ne. Malam, su waɗannan mutane su an rasa inda masu su kamar an duba ilimin su ba inda suke yi wa kuma za su haɗa abubuwa bayan.
Sosai yadda malam yake faɗa cewa akan katanga su daman wato sai suke da ra'ayin farrik tasud, rarraba kan jama'a sai kai leading, sai kai shugabanci, a rarraba kan musulmi gaba ki ɗaya. Kuma yadda malam ya so gaya mana zo amsa don bashi ba, ƙungiyoyi ne suke funding su, kuɗi ake bayarwa. Mutumin da yake da wannan ra'ayin za ga an bashi. Yanzu dan mutumin nan na Kano da yake da littattafai wajen 500,000 ce ko 500 ne, ba kuɗinsa ba ne. In ya ɗaga littafi a majalisinsa kwana ɗaya sati biyu an kawo masa. Shigar da yake yi littattafan da ake kawo masa, na sha ganin Laraba masu wannan ra'ayin sun zo masa, littattafan aiko masa ake. Irin mai wannan ra'ayin zai samu kasuwa sosai, zai samu jama'a. Ba ga irin wannan suna kan katanga ne, su ba sa musulunci, su mun sun ce su ba kafirai ba ne, muzabzabina bayna zalik. Haka su aljanna sai da Allah ya saboda irin wannan ba su taɓa dama su ce kuskure muke ba, astaghfirullah, su ba su taɓa dama, kamar wanda yake bid'a ne. To irin su Ahmad Amin da ya karatu a Faransa, aka bashi Faranshiya, na ce matarsa ma Faranshiya ce, haka shi kenan. Su suke funding din, suke ba da kuɗi, suke taimaka masa akan wannan ra'ayi bata musulunci. Shi kun kace ba shi ta ido, ba shi da hankali, ga wani abu akan matar sarki ya kasa ganewa. A amfani da kai a bata addinin iyayenka da kakanninka, ka ce kuma shi daidai. Shi da mai ahli riƙe cewa tamsul basirati, toshewar basira. Wannan basira ma ta mutu gaba kenan. To tabbas wanda suke da rai Allah na fara su da Allah shirya man da su. Ba masa kowane musulmi ya shiga wuta.
Ba mu so kowane musulmi ya rasa shiga tutar ma'aikin sallam ranar gobe kiyama. To amma idan ya kasance zuciyarsa ba Allah, mummunan abu suke su kawo musulunci, to bas, to Allah ya musu hukuncin da ya dace da su. Barakallahu fiik. Allah kan mu gobe insha Allah. Kullu qawli hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.